أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 13 ga watan Rabi'ul Awwal, daidai da daidai hijira 1446. Yau kuma 16 ko? 16 ga watan 9, 2024. Ai 16 ne ko? Eh? Ba na sama ba.
Na tura.
Na tura.
Ana ne 15.
16 ne ko? Ko 15?
Nan dai 15. Kuma ina nan ne ke.
Eh? To wancan ɗin 12 ne kenan. Yau 12 ko? Ina muka tsaya? Yau shine karatunmu na biyu a Ishimawi. Ina muka tsaya? Na'am? La. Eh? Eh. ومن الأسباب التي تنقض الوضوء. ومن الأسباب, daga cikin sababin da yake janyo alwala ta karye. Yau abin da za mu yi kenan ko? Wa min asbabi ko wa min al asbabi, abubuwan da suke janyowa alwala ta karye, daga cikinsu allati tanqudul wudu, wadda take karya alwala, tanqudu alwudu'a, take warware alwala, abubuwan da suke warware alwala. Daga cikinsu malam zai yi bayani. Na ɗaya, zawalil aqali bil jununi, ce gushewar hankali, gushewar hankali, gushewar hankali. Hankali yana gushewa da abubuwa nawa? Me za ka yi hankalinka ya gushe? Na farko akwai junun, taɓin hankali ko? Shine junun, taɓi. Me taɓi ne? Eh? Hauka ko? Hauka kashi nawa ne?
Kamar bugun aljanu.
Eh?
Kamar bugun aljani haka. Yawwa.
Eh, bugun aljani? To hiyawo yake bugunsa? Me bugun yawo?
Bugun yawo mahaukaci kenan.
Bugun yawo ko mahaukaci kenan.
Amma bugun aljani Ai bugun aljani ba hauka ba ne.
Yawwa.
Tunda na ƙaramin lokaci.
Amma zai fitar da mutum daga hankali.
Shi bugun yawo shi ne hauka?
Yawwa, kuma wannan mahaukaci ne zai.
Wal igma, da farfadiya.
A gajen an shiga layin iska.
Wasukru, da maye. To mayen kala nawa ne? Akwai maye na wucin gadi, akwai kuma maye na dindindin.
Wane ne na wucin gadi?
Kamar na shan barasa haka.
Shine shan giya ko?
Eh.
To wanne ne maye na dindindin?
Na dindindin kamar wanda mutum ya gamu da taɓin hankali, dama dai sun koyi haka.
Akwai maye na dindindin.
To shi ne malam, wani ko ba shi ba ne, ba daidai na faɗa ba.
Ba daidai ka faɗa ba.
To ka a gyara.
Ai haukan dai an koma baya. Wannan maye ne na dindindin.
To.
Wane iri ne?
Eh.
Ai maye kala biyu ne. Akwai abin da in ka sha za ka yi maye, kuma an jima ka wartsake.
Ƙwarai.
Ko? Giya akasarinta ai maye take sa mutum.
Ƙwarai.
Amma ƙwaya kaga in ta saka maye kuma ta taɓa ma hankalinka.
Yauwa.
Ko ba ka ba ne ba?
Haka take malam.
Akwai wayanda ƙwaya take haukata su ko babu?
Mun gani da idon mu ma, mun ga da idon mu, ba wai ba ne ma labari, ba labari ba, mun ga ƙwaya ta haukata su tabbas.
Eh? Eh?
Mun gani malam.
Ganau ne ba jiyau ba.
A ƙwarai ko, ta haukata su tabbas.
To kaga kenan giya tana taɓa hankali?
A'a.
Ƙwaya fa?
Ƙwaya tana taɓa. A ita ma.
Kaga ko abin nan yan abin nan jami'an tsaro babu abun da suka ce ya gagare su sai abin da ba shi da doka, kuma ya fi abubuwan da aka yi musu dokar ma ɓarna.
Ƙwarai.
Menene shi?
Taba wiwi.
A'a. Shi wannan ba shi da doka.
Shi ba doka ce da shi ba?
Ba shi da doka.
Malam, ban sani ba.
Eh? A'a, giya ma tana da doka. Sigari ai bata hargitsa mutum. Akwai abin da ba shi da doka kuma ya fi wanda aka yi wa dokar ma.
Haka ne.
Wanda dokar ƙasa ta haramta shi. Wannan kuma dokar ƙasa ba ta haramta shi ba. Amma kuma ya fi wanda aka haramta ɗin tsiya. Menene shi?
Malam, ba zan iya gane ba sai an
Amma ai ba ku bai kamata ku ban gari ba.
Sai an yi bincike.
Tunda zaƙami ai yana ko'ina.
Eh.
Kaga ba shi da doka a ƙasa.
Ba yi da doka.
Ko jami'an tsaro sun ce ba shi da doka, sai ka gani a gidanka ma ya fito.
Ƙwarai.
Sai dai kawai abin da suke ce mana mu, idan ka zo wa'azi ka dinga gaya mutane in sun gani su sare.
Gaskiya ne.
Amma kuma ya fi duk ƙwayoyin nan ya fi su hauka.
Ya fi su. Dan shi ma mun gani.
Wani za ka je ka tare da shi ɗan ƙwayan ne, amma bai sai han wannan abu ba.
Bai isa ba. In ya saki sai ya kashe ma.
Eh?
In ya saki sai ya kashe ma.
Sai ya kisa.
A ƙwarai kuwa. Ai mun gani, mun ga wanda ya sha ɗin.
Eh.
Kashi
Duk wanda aka ce maka ya kai ga haukansa, ya kai ga yana shan zaƙami.
To ya ɓaci.
Ai ya kai ga yana shan zaƙami, ai ya kai ya kawo. Ko? To Allah rufa asiri. Kaga, ɗauko mun wani. Wannan karatun ne yake shiga lungu. Eh? Wannan ma ya shiga lungu ko?
Babba.
Ya ne ƙwarar wannan ɗin?
Ƙwara irin namu kuma ƙwara jan.
Eh? Lungu yake shiga.
Wannan jan ya fi ƙwara-ƙwara ai. Jan ya fara ɗan
Ya fi dara-dara. Ah. To kaga kun fahimta ko? Da haka shi zaƙami ai ya fi komai ko?
Ya fi.
Kuma ga yanan shi ba sai an yi odarsa ba.
A shi kaɗai yake zuwa ai.
Eh. To idan mutum ya yi alwala ya faɗi yake hauka ya zo masa, alwalarsa ta warware. Idan mutum ya yi alwala sai aljani ya buge shi, ko mace ta yi alwala aljani ya buge ta, alwalarsa tana nan ko ba ta nan?
Haka.
Ba ta nan ko? Idan mutum ya yi alwala kuma ya farfaɗiya, alwalarsa tana nan?
A'a, ba ta
Ba ta nan ko? To maye fa?
Shi ma babu.
Alwalarsa tana nan?
A'a.
Ba ta nan.
Haka wallahi.
To yunwa fa?
Yunwa ba za ta karya alwala ba.
Eh?
Ba abin da zai sa Ba ta karya.
Ba ta karya alwala? A tana karya.
Na? Wato ni zan gaya muku, akwai lokacin da muka tafi, mun tafi karatu wajen shekara 30 da ta wuce. Muka je jeji muka yi ta karatu. Ban karya ba. Muka tafi da ƙaragon mu, ƙarago na ko guda nawa ne? Na taune ƙaragon. Ya ƙare can wajen la'asar, kuma ya la'asar za mu dawo. Can wajen la'asar na tahi ina karatu na miƙe. Kawai na ga duniyar ta yi duhu. Kawai na ji yiwu, kawai na riƙe wani abu. Eh? To yanzu inda alwala ce da ni kaga ya kamata in sake alwala ko?
A tun da kewa nan ne ɗin ta haddin akalin dole a sake.
Eh. To wani ya ce malam, ran Juma'a ɗin nan idan ka ga rana ta take ka daina jan dogon sura. Saboda mutane zuba suke.
Dole ne malam, ai ba
Wai idan mutum aka ja dogon sura ya sha rana, sai ka ji yiwu.
Haka za ka ji
ya faɗi. To ya karya, alwalarsa ta karye wannan ko ba ta karye ba?
Ta karye, ai ba hayyacin sa.
Eh? Idan mutum yana sahu, ai wani sa'in ma ba wai yunwa ba ce. Idan mutum yana kan sahu, ka san akwai wanda zai ji hajijiya ta ebe yiwu, ba maye ba ne, ba farfaɗiya ba ce, ba kuma hauka ba ne. Amma sai yiwu kuma a riƙe ko? Ko ya faɗi. To in ya faɗi wannan zai sake alwala ko ba zai sake ba?
Dole ya sake.
Zai sake alwala. Wa yantaqidu alwudu, alwala tana warwarewa bir riddati, da ridda. Idan mutum ya alwala ya fice daga musulunci, alwalarsa tana nan? Ta karye ko? Wa bi shakki fil hadathi, wa bi shakki fil hadathi. Haka idan mutum yana kokonto, shin alwalarsa ta karye ko ba ta karye ba, ko ya yi alwala ne ko bai ba? Eh? Idan mutum yana kokwanton shin ya yi tusa ne ko bai ba, zamansa lafiya ya ce bai ba ko ya ce ya yi?
Gwara ma ya haƙura ya sake kawai.
Kawai ya ce ya yi kawai ya je alwalarsa ko?
Ya fi masa.
In har bai nutsu ba ko? Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wa bi massi zakari, idan mutum ya taɓa zakarinsa alwalarsa ta warware. A Malikiya ke.
Malikiya.
Eh.
Da wando ko haka empty? Wani da wando za ka
To zai ma bayani yayi. Ga karatun nan a gaba.
Za a warware.
Wa bi massi zakari. Wa bi massi zakari al-muttasili bi batinil kaffi. Da taɓa zakarinka wanda ka taɓa shi, hannunka ya taɓa al'aurataka da cikin tafin hannunka, ka taɓa zakarinka. Wa bi batinil asabi'i, ko kuma da cikin tafin 'yan yatsu, ko da cikin tafin hannu, ko da cikin tafin 'yan yatsu. Ina ne tafin hannu? Nan ko? Tafin 'yan yatsu kuma nan. Au bi jambaihima, ko da gefensu. Nan kenan ko? Kenan in ka taɓa da baya fa?
Eh, to wannan ba mu sani ba, sai ka faɗa mana.
Ba a, to, ba mu ji karatun nan ko?
Ai, iya tafin aka ba mu.
Eh. Kun gane ko? Shine taɓa zakarinka zai mana hukunci. Taɓa zakarinka da cikin tafin hannu ko cikin tafin 'yan yatsu ko kuma da gefen tafin hannu. Ya ce walau bi asbu'i za'idin, Walau bi asbu'i za'idin ko? Ko da cindo ne. An san cindo ko? Me cindo? Magiduwa kuma? Shi ne cindo? Shidaniya fa? Ɗan yatsa na hida. Ba shi ne cindo ba? Muƙyandala. Shi ne muƙyandala? Eh? Eh, na shidan ko? Shi ne muƙyandala.
Ko cin, Kuma in ya taɓa laifi ne?
eh? Shi ma in ya taɓa, ko da ɗan yatsa na hidan ka taɓa. In hassa, amma in yana motsi. Idan ya tofo baya motsi, to ba ɗan yatsa na hida ba ne wannan, aje a yanke in yankewa za a yi ko? Ba ɗan yatsa na hida ba ne. Amma in na hida ne za ga yana motsi ko? Eh. Amma in baya motsi, to ba na hida ba ne.
Kawai a yanke.
Eh. Ko mun kankantarsa inda za ka ga yana rawa, to ɗan yatsa ne. Don haka na hida ne. Don haka idan ka taɓa zakarinka da shi, to alwala ta warware, in ji malam. Wannan shine a malikiya.
Na'am.
Amma akwai hadisin da ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai naman jikinka ne, dan ka taɓa shi ai ba komai. To shine malamai wasu ke ganin cewa idan ka taɓa shi da sha'awa, to alwalarka ta warware. Idan ka taɓa shi ba da sha'awa ba, alwalarka tana nan. Kun fahimta? Eh. In susa ce, kaga alwalarka tana nan. Kuma ba wai a kan wando ba, ma'ana kana da wando, idan ka taɓa zakarinka kana da wando a jikinka, ka taɓa tsakanin hannunka da zakarin naka akwai wando, to alwalarka ba ta warware ba. Amma in ka sa hannunka cikin wandon ka taɓa, to da kai ake.
Ko da bayan hannun ne ka
Abin da ke. Iya dai gunjan. In ta nan ka shafa, ai kaga ba za ka Eh.
Ta bayan.
Da haka idan ka shafa, to alwalarka ta warware. Wasu suka ce to inda sha'awa ne ake nufi alwalarka ta warware, in ba da sha'awa ba ne alwalarka tana nan. Amma mu a malikiya, ko da sha'awa ne ko ba da sha'awa ba ne alwalarka ta warware. Shine yanzu a ce kaga yanzu a ce ka zo ka yi wankan janaba, ka yi alwalarka tsaf, ka yi wankan janaba, yanzu kawai zuwa za ka yi sallah. Ai idan mutum ya yi wankan janaba zai iya zuwa ya sallah ko? Tunda dama a haɗe yake da alwala.
Haɗe yake da alwala.
To a garin sa wando sai ka taɓa zakarinka. Za ka je kai sallar ko ka sake alwala za ka?
Inda bayan hannu ne sai ka ci gaba da sallah, ka je kai sallah. Amma inda tafin hannu ne ka ruguza ta.
Ka ruguza ta, ta ruguje.
Ƙwarai.
Sai lami lafiya a je a sake alwala.
Yawwa, to ai mai sauƙi tunda da lemar ka a jika ma ai za ta fi saurin
To idan mutum ya wankan janaba, kaga ka yi wankan ka yi alwala, da kai wankan ka yi alwala, za ka sa wandonka kuma sai kai tusa, tsakanin wankan da alwalar wanne ne ya karya ciki?
Wanka bai karya ba, inda alwalar dai aka karya.
Eh?
Wanka bai karya ba, amma
Wanka bai karye ba. Alwala ta karye. Eh. To. Wa bil lamsi, haka shafar mace, taɓa mace. To in banda abun kama da kai alwala, Ina kai ina ita?
To. Kamar ko taron biki ne suka zo suka tare ma.
Eh?
Malam, kamar ƴaƴanka sun zo sun cika gurin, sun tare bakin ƙofa, kai kuma za ka fito daga aiki.
Eh.
Mutum ya gogi jikin ƴarsa da ai ba mai.
Wannan aiki liya ce.
Yawwa.
Ai za mu ji wadda in ka taɓa ta ɗin alwalarka ba ta warware ba. Muharramarka kaga in ka taɓa ko yarinya ƙarama ai alwalarka ba ta warware ba.
Matar ka ɗin ma ko ba da sha'awa ba ne ka taɓa ta yake da wani.
Zai mana bayani.
Ga hannun yi mana dalla dalla ɗaya ku ji. Wa huwa ala arba'ati aqsamin, to ya kasu gida huɗu. Shafar mace ya kasa, ya raba ta gida huɗu. Ya kaji bayan kai alwala fa kenan ko? In qasada lazzata wa wajadaha, idan ka taɓa matarka da nufin jin daɗi kuma ka ji daɗin, fa alaihi alwudu, ya ce sai ka sake alwala.
Duk da matarka ce.
Duk da matarka ce. Da kai alwala, ai ba alwalar kai dan ka je gurin ta ba ko?
Gaskiya dan.
To me haɗa ka da yaya aka yi ka canja hanya?
Sai ka yi alwala.
Eh, ya aka yi ka canja hanya? Kai da za ka yi masallaci kuma?
To, ka gani.
Eh. Kamar a ce ma misali a ce matar ce kai kayi alwala, kuma dama matar ta taɓa unguwa, kuma akasari matanmu na karkara wata ba za ta yi adam ba ma sai za ta tafi unguwa.
Haka suke.
Wani ba abokina ne ba matarsa, abokina ne sai aboki suna tare da abokinsa, sai matarsa ta zo wucewa, sai ke cewa mutumi na wannan bazawarar fa matarsa ce fa, amma ya ce wannan bazawarar fa, ya ce a ka hirya in kai ka, ka hirya in kai ka.
Ya ce mu kira ta mana.
Yau.
Shine sai ya zo yake ga mai yake cewa ka ji wani kuwa yadda muka yi da ce me faru, matarsa ce fa ta zo za ta wuce, amma ya ce wai wannan bazawarar fa. Sai na ce ya hirya in kai. To hi bai san tana da wannan kyan ba. Ko ba ka ba ne ba?
Ba za ta gyara ba, za ta gyara a gurin a gidansa ya gani ba.
Yawwa, lokacin da ta ce za ta tafi unguwa kai kana gona, kuma ta yi kwalliyar kafin ka dawo ta wanke.
To ka gani? Asha.
Ko ba ka ba ne ba? Yanzu ma mace a nan karkara za ta yi wanka ta caɓa kwalliya ta zauna kawai ta dinga sauraron mijinta ya zo?
A'a, sai dai in za ta gaisuwa ko gidan haka suke yi mana ko gidan biki, abin da suke mana kenan dole ma na tsaya akan maganar nan a kai musu tsawa akan zancen ba za ta gyara kanta don ka za ka yi sha'awa ta samu lada ba. Sai dai za ta tafi gidan gaisuwa a ɗiba wannan ta sa wannan, wata ma har da aron hijabi in ta ga nata yayi dauɗa.
Wato dai su mazan ba sa ganin kwalliyar.
Ba a sosai ake nuna ma ni ma hanni.
A'a ai
Ai malam daga ƙin gaskiya ai sai ɓata, ni ma ana mun irin wannan amma ba na jin daɗi.
kai ma wannan matsalar tana nan.
Ni ma tana kaina, sai dai kuma tunda an ba da wannan hasken zan dinga yin ɗan tsokaci a kai.
To kage shi mutum mutane zawarawan da suke waje da 'yan matan da suke waje ai kwalliya suke ɗaukar hankalin mazaje.
Ƙwarai kuwa.
To su na gidan su yi kwalliyar man don su dawo da hankalin mazajen su kansu.
Ka gani su suke ja kansu malam.
Ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai kuwa.
Ya fito zai fita, idan da ya ga ta haɗa kwalliya watakila ya fasa tafiyar.
Zance shi ma za a tsaya a kama yi.
To ka ji ko?
Can ya dai ta haƙura.
To idan ka taɓa ta da niyyar jin daɗi kuma ka ji daɗin, alwala ta warware. Kun gane ko? Ta. Wa in lam yaqsidil lazzata, idan baka yi nufin jin daɗin ba, ka zo za ka fice sai ka taɓa matar ba da nufin jin daɗi ba. Kawai kuka zo kuka yi kiliya. Ita ta dawo daga unguwa, kai ka za ka higa ko za ka ɗauko hularka a ɗaki bayan ka yi alwala. Za ka fito za ta higa. Sai kuka gogi juna kuma sai ka ji daɗi. Wa waje da sai ka ji daɗi. Fa alaihi alwudu, sai ka sake alwala. Malam ya ce alwala ta kare.
Sai a sake.
Eh?
Sai a sake mana.
Sai a sake. Wa in qasadaha, idan kuma ya yayi alwalar ya zo zai taɓa matar da nufin jin daɗi. Kawai kai sha'awar ta kana so ka taɓa ta ka ji daɗi. Sai ka taɓa ta. Walam yajidha, walam yajidha, kuma bai ji daɗin ba. Fa alaihi alwudu, sai ya sake alwala. Ka kai bi babu. Baka ji daɗin ba, baka yi ba.
Kuma alwalar kuma ta karye ba.
Kuma alwalar ta kare.
Kaga ya ja kansa matsala.
Eh, koma ya sake alwala ko?
Insha Allah.
Wa in lam yaqsid lazzata, amma idan baka yi nufin jin daɗin ba, Walam yajidha, kuma baka ji daɗin ba, ka zo ka goge ta, ta goge ka, kun yi kiliya, baka yi nufin jin daɗi ba kuma baka ji daɗin ba, fala wudu'a alaihi, to babu alwala a kanka. To kaji inda in ka taɓa ta ba za ka sake alwala baka taɓa ta da niyyar jin daɗi ba ko baka ji daɗin ba.
Kaga ba yi.
To wannan a mazhabin Malikiya haka zancen yake, haka bayanin yake. Amma Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya alwala kuma ya sumbaci matarsa kuma ya tafi masallaci. Ta ce amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ku garanti. Eh?
Ƙwarai.
Ko bai fi mu garanti ba?
Ya fi mu garanti.
Shi zai sumbaci matarsa ba abin da zai faru. Kai ko heɗan he'i maka heɗanci ko? Eh?
Ƙwarai kuma.
He ma heɗanci.
Insha Allah.
To kun gane ko? In ka taɓa matarka ba da nufin jin daɗi ba ko baka ji daɗin ba a mazhaba ta Malikiya, to haka ban ce yi, haka bayani. Kun fahimta ko?
Mun fahimta mana.
Amma malamai wasu sun yi dogon bayani akan cewa taɓa mace baya karya alwala. Wasu malaman sun tafi akan haka. Saboda hadisan da suka zo akan haka. Bai zama lalle ne mutum dan yayi alwala ya taɓa matarsa ko kuma kai niyyar taɓa tan ba. Tunda ai masallaci za ka, ko ba haka ba ne ba?
Yawwa. Gaskiya ne.
To, wala yantaqidul wudu, alwala ba ta warwarewa bi massi dubrin, da shafar dubura. In ka shafi duburarka alwalarka ba ta warware ba. In ka taɓa duburarka alwalarka tana nan. Walal unthayaini, haka mutum ya taɓa marenansa shi ma alwala ba ta warware ba. Mutum ya taɓa marenansa alwala ba ta warware ba. In ya taɓa duburarsa ma alwalarsa ba ta warware ba. Wala bi massil farji sagirati, bi massi farji sagira, haka alwalarka ba ta warware ba dan ka taɓa farjin yarinya ƙarama. Yarinya ce ka ɗauke ta, ya hannunka ya kai farjinta, to ba alwalarka ba ta warware ba. Wala qai'in, haka in kai amai alwalarka tana nan ba ta warware ba. In kai alwala kai amai to ba za ka sake alwala ba. Wala bi akli lahami jazuri, ko cin naman raƙumi. Naman raƙumi, in ka ci naman raƙumi ba za ka sake alwala ba.
Sauran namun muka ba iya shi kaɗai ne ba za a sake.
Ai ka san shi yana da danƙo ne, yana da maiƙo.
Eh.
Ina ganin ni tun da ban taɓa cin raƙumi ba, amma sun ce yana da tauri kuma yana da yafu, yana da maiƙo.
Ni na taɓa cin ma.
Ya ka ji?
A iya da tauri kuma iya da maiƙo.
Garas garas yake ko? Kuma yana da maiƙo?
Ƙwarai.
Dama maiƙon nasa ne ai yake hana shi, yake kitsan, akwai wani kitse, kitsan nasa ne yake hana rana ba ta yi mar illa. Da ruwan da yake sa ake ajiye shi a tanki, yi sa rana ba ta yi mar illa.
Ko bakin ka bai ware ma ba dai baka taɓa ci. Za ka ce to ni wannan wani irin nama ne.
Eh.
Dan za ka ji nauyinsa dai ba irin sauran naman da ka saba ci.
Eh. To ba shi da danƙo shi, haka yake garas garas.
Eh.
Na'am. Wala hijamati, haka in kai alwala aka yi ma ƙaho ba za ka sake alwala ba. Kun gane ko? In kai amai alwalarka ba ta kare ba, ko? In ka ci naman raƙumi ko naman kaza ko naman duk alwalarka ba ta kare ba. In ka ci naman gafiya fa ko muzuru? Eh? Wala ya ce ta kare.
Ce ma?
Tun da dama an hana ci.
Naman ƙwai.
Ai an hana ci.
A'a.
Makaruhi ne dama. Wala hijamati, haka ƙaho, in kai alwala aka yi ma ƙaho, to alwalarka tana nan. Wala fasdin, me kuke cewa nan, shashawa ko ɓalli-ɓalli?
Ana cewa shashawa, ana cewa ɓalli-ɓalli.
Eh, shashawa.
Na ado shine shashawa. Ɓalli-ɓalli kuma wanda ake
Eh, shi ne a ciki ko? Shi ne, shi kuma na ado shi ne.
Yawwa, wanda ake yi a fuska.
Eh, a zuba mutum wajen guda 30 a guri ɗaya. Kai, mutanen da da ƙarfin hali suke. In ka ga wani ya tsaya an masa.
Wai ado ne.
Eh?
Wai ado ne.
Ai jinya ne.
Eh, shi wannan larura ne. Da hi da wuta ai duk magani ne. Amma kaga mutum an tsaga masa yanzu wata yarinya mana da aka haife ta. Da aka haife ta. Da na ganta yadda na so ne kuka. Saboda kaga aka hefta mata bulle, aka yi mata 'yan uku a nan, aka yi mata 'yan uku a nan, aka yi mata 'yan uku a nan, aka yi uku a nan. Kuma aka zo aka yi mata wannan Bagobirin ƙwaryar nan a cikinta.
Bayin ciki.
Malam, yarinyar nan ta rasa inda za ta sa kanta.
Wai su terawa, kana jin terawa ko?
Eh.
To su duk gaba ɗaya ma jikinsu a gaba ɗaya jikin su. Sunansa har ba shi da kyau.
Kai. Sai uwar fa ba ta iya goyon ta ba.
Ba za ta goyi ba, ai an
Ba za a goye ta ba. Kuma yarinyar kullum tana kuka, nonon ma ta kasa sha saboda tsabar zafi. Ga uku nan, uku nan, na ce hi yanzu baban nata. In aka riƙe shi aka ce ai mar.
Ba zai yadda ba fa. Ba ma za a yi maka ne. Dan An ka ɗaya ma an gama aka ce za a zana.
Eh. A ce ai mar guda ɗaya nan, uku nan, uku nan, kaga bakwai kenan. Ga uku nan 10, ga nan uku, nan ko wajen guda 30 ne ko 20.
Kaga an azabtar da
Sai ka ce, amma yanzu kaga duk an daina ai.
An daina yi, mutane sun gane.
Bullan ma yanzu duk wasu ba a yi, duk wasu sun daina yi.
Kuma da za mu mayar namu a daina. To,
Eh?
Dan ba a bajiya ne, da yanzu mu ma mun haƙura da namu.
An baje shi?
Yayin da ne, a ware mu da yan zamani.
Gaskiya ne. To ni da ma na ce to yi bulle, to kai da ba ɓata za ka yi ba.
To, kuma sai dace.
Bare a ce za a yi maka lamba, kai ba buhun hatsi ba.
Kuma sai dace mana.
Eh?
Kuma sai dace.
Wala fasdin, wala bi qahqahatin, qahqahatin, bi qahqahatin. Haka dariya ma bata karya alwala ba. Fi salati, a cikin sallah. Ƙyalƙyalewa da dariya a cikin sallah bata karya alwala ba, amma ta karya sallah. A Malikiya bai kamata ka ƙyalƙyale da dariya a cikin sallah ba. A kan me za ka yi dariya? Ba a gaban Ubangiji kake ba? Eh? Mu ƙara he? Wala bi massi imra'atin farjaha. Haka alwala bata karye ba ga mace in ta taɓa farjinta. In mace ta taɓa gabanta, to alwalata bata karye ba. An gane ko? Wakila, wasu suka ce, idan ta taɓa kan farjinta alwalata bata karye ba. Amma wakila inil ɗafat, in alɗafat ko? Idan har ta sa hannunta a ciki, to alwalata ta karye, fa alaiha alwudu, sai ta sake alwala. Bayan ta yi alwala, ta sa hannunta a cikin farjinta, to sai ta sake alwala. Wallahu a'lam, malam ya ce Allah shi ne masani. Zai nan ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya nuna. Wanda muka kuskure kuma Allah ya yi. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan tsada Allah ya kada ya maimaita mana, Allah kar ka maimaita mana wannan bala'i. Da tsadar rayuwa, da yunwa, da fatara.
Jinya, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da lafiya kuma Allah ya kare mu gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.